ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganin mu da sauraron mu da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya da muke bayyana abubuwa da suka shafi auratayya da zaman aure tsakanin miji da mata, yadda za a zauna la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya gina aure akan as-sakanu wal mawaddatu war rahma, a samu sakanu, a samu mawaddatu, a samu rahama. To mun tsaya cikin abubuwan da suke kawo cikas ko suke kawo mutuwa aure ko salancewarsa ko lalacewarsa. Mun tsaya ana 43, shine aiki, aikin mace. Ko a jiyan nan wata ta bugo min waya tana cewa sun yi yarjejeniya da mijin da za ta aura akan cewa za ta yi aiki ko tana yin aiki, ya ce ba komai. Sai bayan an yi auren kuma yanzu da shekara ɗaya sai ce shi ya fasa magana aikin nan kawai, ko ta zauna ko ta in ta fita ma, in ta ƙara ma fita a bakacin aurenta. To wannan matsala ce. Ya kamata mutane su dinga girmama yarjejeniya, kuma su dinga girmama alkawari, kuma su dinga girmama sharaɗi. Idan ka zo za ka auri mace sai ta ce maka ina aiki, ko ka zo za ka auri mace ta ce maka ina yin kasuwanci, ko ka zo za ka auri mace ta ce maka ina ilimi ko zan yi ilimi, zan kai sai na kai mataki kaza. To idan ya yi maka sai ka aure ta haka. Idan ba ta maka ba sai ka haƙura. Bai kamata ka yaudare ta akan cewa ka yadda za ta ci gaba da kasuwancinta bayan ka aure ta, ko ka yadda za ta ci gaba da aikinta bayan ka aure ta, ko ka yadda za ta ci gaba da neman ilimi bayan ka aure ta, sai bayan ka aure ta kuma sai kai kawai shiga ka fita ka ce kai baka san da wannan alkawari ba, baka san da wannan yarjejeniya ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Dukkan sharaɗin da mutum ya ɗauka a aure mutuƙar ba haramun ba ne, wajibi ya cika. Misali, kai ma kana iya sa sharaɗi cewa to na yadda za ki aiki, amma dole ki dinga yin shiga ta musulunci, kuma ki dinga kiyaye ƙa'idodin musulunci, kuma a cikin aikin ba na son a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma aikin nan za ki yi shi ne zuwa shekara kaza, daga nan za ki tsaya saboda 'ya'yanmu sun fara taruwa, ki tsaya ki kula da tarbiyyarsu. Ko kuma aikin nan, idan aikin nan ba zai zama matsala ba, sannan ne na yadda ki. To kaga haka nan kuma in kasuwanci ne, shi ma za ka ce to kasuwancin nan naki ga sharaɗi na a ciki, in kin kare sharaɗi na za ki iya tsaya. Maimakon ka ce ka hana aikin, ƙara ya zama kai ma kana da sharaɗi a cikin aikin. Maimakon ka ce ka hana kasuwancin, ƙara ya zama kai ma kana da sharaɗi a cikin kasuwancin. Maimakon ka ce ka hana wato karatun, ƙara ka ce ina da sharaɗi a cikin karatun. Idan ta yadda za ta cika sharaɗinka, kaga ba matsala. A cikin kasuwancin ko a cikin sana'ar za ta cika sharaɗinka, to kaga wannan abu ne wanda shari'a ta lura da shi. Amma inna a haƙƙa ma wa faitun bihi min shurut mastahalaltum bihi furuj. Mafi kyawun sharaɗi ko mafi cancantar sharaɗin da ya kamata ku cika shine wanda kuka ɗauka a lokacin aure. Ka zo za ka auri mace ta ce ina da sharaɗi, sai dai in ta sa sharaɗin da ya saɓa wa Allah ko ya saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko misali ta ce za ka aure ni amma ba za ka min kishiya ba, ko za ka aure ni amma ba za ka tafi da ni, ba za ka ɗauke ni daga garin nan ka kai ni wani gari ba, ko kuma a'a, za ka amma ba zan kaza ba. Ta faɗi dai wani abu wanda an auna shi a shari'a za a ga cewa ya saɓa wa koyarwar shari'a. To a nan gurin ka iya cewa kai baka yadda da wannan sharaɗin ba domin ya saɓa dokar Allah. Kuma dukkan sharaɗi, kullu shartin laysa fi kitabi fa huwa batilun wa in kana mi'ati shart. Duk wani sharaɗi da za a sa maka wanda baya cikin littafin Allah, ko ya kai sharaɗi 100, to wannan za a iya ruguje shi domin ba sharaɗi ba ne wanda littafin Allah ya wato yadda da shi. Kun ga ashe kenan ba laifi mace ta sa sharaɗi a lokacin aure, ko mutum ya ga zai iya kiyayewa ya yadda ya aure ta a haka. Daga cikin sharaɗin da malamai suke cewa akwai sharuɗan sun kasa shi kashi uku. Akwai sharaɗin da mace za ta sa maka wanda yake Sharaɗin ya yi daidai da makasudin aure da kuma makasudin shari'a, wato ya dace da sharaɗin aure kuma ya dace da sharaɗin shari'a. Kawai misali mace ta ce, to ni gaskiya zan yi dan aure ka, amma sai in zaka zauna da ni da mutuntawa. To kaga mutuntawa ai abu ne a cikin aure. Ko zaka zauna da ni da girmama ni da mutunta ni, ba duka ba zagi ba cin mutunci. Duk sanda ka zage ni ko ka ci mutunci na ba da haƙƙi ba, ko ka dake ni ko ka wulaƙanta ni ko ka zagi iyayena, to gaskiya za mu iya rabuwa. Kaga wannan sharaɗin da ta sa yana cikin makasudin wato aure. Da haka wannan, ko kuma ta sharɗanta maka cewa kai zaka dinga ci da ita, ko da dama kai zaka ci da ita, ko kai zaka yi mata tufafi, ko zaka bata gurin zama, ko kuma zaka yi adalci, ta ce ni ba zan hana ka aure ba, ko kafina kana da mata ko bayana ka yi aure ba ruwana, amma ka shina cewa in ka yi aure ba za ka haɗa mu da matarka a ɗaki ɗaya ko a gida ɗaya ko a compound ɗaya ba, sai dai ka mata gurinta daban. In ka yarda da wannan sharaɗin shi kenan. Ka duk wannan sharaɗin da ta sa bai saba littafin Allah ba. To haka ne shi ma miji zai iya cewa to ni kuma sharaɗi na ba za ki fita daga gidana ba sai kin gaya mun. Ni ba na son mace mai yawo, ba na son zuwa su biki, su suna, su party, su dinner, wannan taron da za a je a kaɗe kaɗe a raye-raye, ko kuma za ki fita daga gidana sai kin yi shiga ta musulunci, ki rufe tsiraicinki, ki rufe kwalliyarki, ki fesa turare, kada ki fita babu hijabi, kada kuma ki je ki cakuɗa da maza ko ki cuɗanya da maza ko ki keɓanta da maza ko kuma ki gaisa da maza. Duk wato ta faɗa waɗannan, ka faɗa wannan a matsayin sharuɗa wanda dama ko musulunci ya kawo wannan. To kaga wannan ba za a ce kayi laifi ba, kuma sharaɗin da ka sa bai saba ma ƙa'idoji ba. Shine wanda malamai suka yi ittifaki irin wannan sharaɗin cewa wajibi ne idan mutum ya ɗauka ya cika. Sharaɗi na biyu shine sharaɗin da ya saba wa ƙa'idodin aure ko kuma ya saba littafin Allah ko shari'arsa, shi ake kira ashrutul fasida. Ga misali mace ta sharɗanta maka cewa fa in na aure ka fa ba zan maka biyayya ba, ko kuma zan iya fita duk sanda na ga dama, ko kuma ba za ka raba kwanciya, wato ba za ka yi adalci tsakanina da kishiya sai ka fi so na, ko za ka dinga bani kwana biyu kana ba ta ɗaya, ko kuma ba za ka ci da waccan ba, ko kuma ba za ka yi aure ba, in ka aure ni ba za ka yi aure ba. To duk waɗannan sharaɗin ta ɓangaren mace in ta sa shi, to ta saka son zuciya a ciki. Ko kuma kai ka sa mata sharaɗin cewa to ina aure ki fa ba zan dinga saduwa da ke ba. To ko waɗannan sharuɗin sun saɓa wa littafin Allah, sun saɓa koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani sharaɗi da akwai halatta haram ko haramta halal a ciki, to wannan sharaɗin ba za a karɓe shi a matsayin wato sharaɗi ba. Shine ya ce kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun wa in kana mi'ata shart. Duk sharaɗin da aka sa baya cikin littafin Allah, ko da sharaɗi 100 ne, to wannan sharaɗin ɓatacce ne, ba za a aiki da shi ba. Sannan kuma na uku shine sharaɗin da bai kore manufar aure ba, bai kuma ci karo da manufar aure ba. Wato sharaɗi ne da mace ta sa kamar irin wannan ɗin cewa ka na karatu ko na aiki ko na kasuwanci. Tai kasuwanci ko kar tai kasuwanci bai shafi ingancin aure ba. Tai karatu ko kar tai karatu bai shafi ingancin aure ba. Ta aiki ko kar tai aiki bai shafi ingancin aure ba. Wannan tana iya sharɗantawa. Ko kuma haɗa su a gida ɗaya, za ka iya haɗa mata a gida ɗaya, za kuma ka iya raba su. Za ka iya haɗa su ka raba, za ka iya raba su ka haɗa. Haƙƙinka ne, haƙƙinsu ne, ka haɗa su guri guda, ko ka raba, ko ka haɗa, ko bayan ka haɗa ka raba, ko bayan ka raba ka haɗa, gwargwadon yadda maslaha ta bayu. Duk wannan babu laifi a shari'a. Mace ta ce lalle in ka aure mu sai ka haɗa mu, don wata mata so take a haɗa su, ko kuma ta ce in ka aure ni za ka raba mu, wata mata so take a raba su, wata mata so take a haɗa su, wata ko bayan haɗa su za ta zo daga baya ta ce a raba, wata ko bayan an raba sai ta fara wasu wasi cewa anya ko da aka raba nan ba a kai kaji can, sai kaji da ta ce sai an haɗa su. Ko ita rigimar ta sai ta ga kullum wasu wasi, sai ta dinga ganin can kaji ake ci, saboda haka sai ta ce bari ta koma can. To kaga sai ta nemi a haɗa. Saboda haka mata suna da irin wannan, a haɗa su ce a raba, a raba su ce a haɗa, ko kuma an haɗa su ce a raba, ko an raba a ce su haɗa, ko tun farko su ce ba sa son a haɗa, daga baya kuma zo su ce a haɗa, ko daga baya su ce ba sa son a raba, kuma daga baya su ce a raba. Saboda haka kai ne maslaha ne duka waɗannan, babu wani nassi a kai ƙarara. Duk fatawoyin malamai sun duba kan maslaha ne na haɗawan da rabawan, ko rabawan bayan haɗawan, ko haɗawan bayan wato rabawan. Duk wannan maslaha ka ce da maslahar su.
In ka ga haɗa su zai fi maka alheri, don akwai makasudin shari'a a haure shine a zauna lafiya. Don kaga haɗawa zai kawo zama lafiya sai ka haɗa. In kaga raba ne zai kawo zama lafiya sai ka raba. In bayan ka raba kaga haɗawa zai dawo zaman lafiya sai ka haɗa. In bayan ka raba kuma sai kaga haɗewa ne zai fi sai ka haɗa. Ko bayan ka haɗa kuma kaga raba ce za ta kawo zaman lafiya sai ka raba. Muhimmi a cikin aure a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin haɗawa ko a cikin wato rabawa. To haka nan shi ma aiki ga mace, idan aikin nan ba zai cuci makasudin aure ba, ma'ana in ta yi fita aiki ba zai shafi haƙƙinka ba zai shafi haƙƙin 'ya'ya ba. Su zo su tara baba su bata nan, yara sun fara wayo, kullum uwarsu tana kan hanya tana da zirga-zirga, su kuma suna nan an basu da nani. To kaga wannan zai iya cutar da makomar 'ya'yanka, dan uwarsu ita ce mafi cancanta da ta tsaya ta kula da tarbiyyarsu da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu. Duk wata mata da za a ɗauko 'yar aiki ba za ta nuna tausayi ga yara kamar baba da ta haife su ba. Ba za ta yi musu tsawa ba, tunda ita kawai ma'aikaciya ce, biyan ta ake. So ba za ta yi abin da za ta ɓata yara rai ba, kasu zo su ce ba sa so. Za ta lallaɓa su, za ta haɗa su da abubuwan da wasu ma marasa kyau ne don kawai su gaya wa iyayensu cewa suna santa. A ci gaba da barin ta ci gaba da aiki. Tunda wata rana yaran ma ake dubawa ba maslahar su ba. Idan yara suka ce ba ma son ma'aikaciyar nan, sai a kore ta a kawo ta. Ta iya ko matsa musu take su tayi su sallah, ko matsa musu take su azkarus sabahi wal masa, ko wani abu za su yi mara kyau ta hana su. Daga nan sai su sa mata kyama, sai iyaye su kore ta su kawo wacce za ta dinga yi musu abu. To kaga wannan, kaga cewa fitar ta aiki ko fitar ta karatu ko fitar ta kasuwanci yana tauye haƙƙinka da na 'ya'yanka da na gida. To kaga anan kana iya cewa to kin ga da na yadda zaki fita ki aiki, na yadda zaki kasuwanci, na yadda zaki sana'a, to amma kuma yanzu na fahimci fitarki aikin nan shi yake haifar min da matsala cikin gida. Shine makasudin aure. In aiki ne ki zauna a gidanku ki mana. Makasudin aure ko da zaki aiki kada ya cuci zamanki da 'ya'yanki da mijinki, ko ka zaki kasuwanci kada ya shafi aurenki da mijinki da 'ya'yanki, ko zaki yi karatu kada karatun ya tauye haƙƙi, domin karatun nan kin je kina koyawa a wani guri kuma ke biki koyar da 'ya'yanki ba. Kin je kina aiki a wani guri kin bar aikin da aka ɗora miki na 'ya'yanki. Kin tafi kina kasuwanci kina neman kuɗi kin bar matsala cinkushe a cikin gidanki. Saboda haka waɗannan abubuwa duka sai an yi la'akari da su domin samun inganci da zamantakewa aure. Da haka waɗannan su ne sharuɗa guda uku: sharaɗin da ya ci karo da manufofin aure da makasudin aure da zaman lafiya aure, ko halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta, wannan sharaɗin ka a karɓe shi kwata-kwata. Da kuma sharaɗin da ya yi daidai da muwafaƙar aure, shine dama abin da ya kamata a yi ne ta sharɗanta maka, ko kuma abin da ya kamata a yi ne ka sharɗanta mata, to wannan babu matsala. Ko kuma a'a dama baya cikin auren kwata-kwata, wani abu ne na gefe ta sharɗanta maka shi, to kaga wannan in ka yadda ka karɓa to wajibi ne ka cika waɗannan wato sharaɗin da aka ɗauka. Waɗannan su ne maganganun malamai ko kashe-kashen wato sharuɗa da malamai suka kasa kashi uku dangane ga wato sharuɗan aure. Muna fata Allah ya kawo alheri da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Allah kuma ya ƙara soyayya da zaman lafiya da 'ya'ya masu albarka da kuma haƙuri da juna. Assalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.